أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
تعقلون. To wai za ka kulla zuwa ana magana ne dai akan wato munafukan Yahudawa. Su munafukan Yahudawa to shine idza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu sai su ce ai mu ma amana, mu ma mun imani da anna Muhammadan, cewa annabi Muhammadu nabiyun annabi ne, wa huwa al-mubashsharu bihi, shine wanda aka yi albishir da shi fi kitabina a cikin littafin mu, mu ma mun yarda da wannan, ai annabi ne, ji su munafikan. Wa idza khala, idan suka kadaita kuma ai raja suka koma, wato wai za khala ba'duhum, idan shashin su kuma ya kadaita, ma'ana shashin su ya koma ila ba'din zuwa ga shashin ƴan uwansu, wato idan shashin yahudawan munafikan suka koma gurin sauran ƴan uwansu, qalu sai su ce ai ru'asahum, su shugabanninsu, allazina lam yunafiqu, wanda su ba sa yin ba su yi munafincin ba, sai su faɗa liman nafaka ga wanda ya yi munafincin, su ce a tuhaddisunahum, yaya za ku kazantar da su muminai, ma'ana sai su riƙa wasu waɗanda suka ce wa muminai, suka ce wa muminai ai akwai manzo Allah sifarsa tana nan a cikin wato taura. To su waɗannan shugabannin da ba su faɗa musu, ba su wannan magana ba, ba su yi munafincin ba, sai su gaya wa su waɗanda suka yi munafincin su ce ya za ku riƙa ba su labari da abin da Allah ya sanar da ku, ai arafakum, ya sanar da ku fi Taurata a cikin at-taura, min na'ati Muhammadin, da kamannin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya za ku riƙa gaya musu liyu hajjukum, dan su riƙa jayayya da ku, su kafa hujja a kanku, bihi da shi, inda rabbikum, a wajen ubangijin ku, fil lahirati, a gidan lahira, wa yuqimu alaikum hujjata, kuma su tsaye da hujja a kanku, fi tarki tibaihi, cikin barin wato bunsa, ma ilmikum, tare da sanin ku, bisilqihi, da wato gaskiyarsa. Afala taqiluna, shin yanzu ba za ku hankalta annahum, cewa su yuhajjunukum, za su yi jayayya da ku, su kafa hujja a kanku, idza jitumuhum, idan kuka zo musu, fitantahu, sai ku hannu. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya shin ba su sani ba? Istifhami ne na takariri, ai sun sani. Annallaha, haqiqa Allah ya alamu sirrahum, ya san asirinsu, ma'ana ya san abin da suke wato ya alamu ma yusirruna. Annallaha, haqiqa sun san cewa Allah ya alamu wato ma yusirruna, ya san abin da suke ɓoyewa, wa ma yulinuna, da abin da suke bayyanawa. Abin da suke ɓoyewa Ubangiji ya san shi, abin da ma suke bayyanawa ya san shi, min zalika, daga wannan. Ai Ubangiji ya san cewa sun san cewa sifofin manzo Allah suna nan a cikin attaura, su ma sun karanta sun sani, amma kuma saboda hasada da kuma son shugabanci ba sa son wato a fahimci wannan, ba sa son wato su bayani a cikin attaurar. Amma daga cikinsu waɗanda suka yi imani irin su Abdullahi bin Salam, su sun fito ƙarara sun yi bayani akan cewa duk wannan sifofi da ake faɗa na manzo Allah suna nan a cikin attaura. To idan ba a ga, idan aka duba attaura ba a samu wannan ba, to an attaura ta zama wato wacce yake ta bogice, wato muzayyafa ce. Dama sun goge wa'annan da ayatul rajmi da kuma wato sifofin manzo Allah suke cikin ta. Sun goggoge a cikin attaurar.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني.
Wa minhum, ay a cikin Yahudawa akwai ummiyai, ma'ana amma mutane, la ya'lamuna alkitaba, wanda suke ba sa sanin shi littafin attaura. Ba su san attaura ba, na ba su iya sanin me yake ciki ba, illa amani, sai dai wato burce burce, ai akazibu, ƙarshe ƙarshe, talaqauha, da suka wato karɓe ta, min ru'asaihim, daga shugabansu, ba a tamaduha, kuma sai suka dogara da ita.
وإن هم إلا يظنون.
Yazunnu inhum, su dai ba su zama ba cikin jayayya da annabta annabi sallallahu alaihi wasallama, Wa gairihi da wani sa mimma yahtaliquna hu, daga abin da suke kagarsa, to ba su zamo ba illa yazunnuna, sai dai suna zato ne zannan zato, amma wala ilma lahum, babu ilimi gare su.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Qalila. To tsananin azaba, wailun tsananin azaba ya tabbata lillazina yaktubuna alkitaba, wanda suke rubuta littafi bi aidihim da hannuwansu, shi kuma littafin da suke rubuta da hannunsu abun kage ne, min indihim da katarninsu. Sannan sun mai kuna sannan su ce hana min indillah, wannan daga wajen Allah yake, da yashtaru bihi samanan qalilan, dan su musanyo tamani qalilan bihi da shi min duniya daga duniya. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, gayyaru sifatan nabi, sun canza sifar annabi sallallahu alaihi wasallam fit Taurata, a cikin at-taura, wa ayatar rajmi, da ayan nan ta jefe mazinaci muhsani, wato wanda in mutum wato muhsani ne yayi zina su ma a cikin at-taura hukuncinsa shine a jefe shi, wa gairaha da wani ta wa katabuha, sai suka rubuta ta ala khilafi ma unzila, a sabanin abin da wato aka saukar.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Mimma yaksibu, tsananin azaba ya tabbata gare su daga abin da hannuwansu suka rubuta na daga wato abin da suka kaga suka rubuta, kuma tsananin azaba ya tabbata gare su mimma yaksibuna, daga abin da suke wato aikatawa minar risha, na daga wato rashuwa suke tsururun tashi.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Ayyaman ma'lum. Allahu ahada. Wa qalu, sai suka faɗa lamma wa'adahumun nabiyyu annara, sai suka faɗa yayin da manzo Allah ya musu narko da wuta. Manzo Allah ya ce to idan ba ku bi ba, eh, ya ce Allah ya ce idan ba ku yi imani ba da wannan addini, to mako in dai kuka mutu ba ku yi imani da Allah ba, ba ku yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to mako ciki ita ce wuta. To da manzo Allah ya gaya musu haka sai suka ce ai mu dai lan tamassanan naru, wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman, sai kwanuka ma'adudatan yan kaɗan, ai qalilatan kaɗan, 40 yawman, kwana 40 za ta shafe mu kawai, muddatu ibadatu abaihimul ijla, wato mudda ta wato bautawar iyayensu da suka yi dan marikin nan, eh, sun mata zulu, bayan kwana 40 sannan wuta kuma shikenan sai ta bushe sai ta tafi. Walatta hatum, kullahum, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ittahattum ahadan, shin kun riki alƙawali ne inda Allah a wajen Allah, ai misaƙan abin kullawa na alƙawari minhu da gare shi, bizalika da wannan, shi kuma falan yuhlifa Allahu ahadahu, shi kuma ubangijin da kuka karɓi alƙawarinsa ba zai saba wannan alƙawarin ba bihi da shi, la ai ba ku yi alƙawari da shi a haka ba.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
An bi ma'ana bal, bari dai kuna faɗar abin da ba ku sani ba alallahi ga Allah, eh, abin da ba ku sani ba wato shi kuke kaga kuke dangana shi ga Allah.
بل من كسب سيئة وحاقت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار.
Bale lamarin haka yake, eh, bale ai tamassukum, wato wuta za ta shafe ku, ma'ana za ku shiga wuta, wa takhluduna, kuma za ku dawwama fiha a cikin ta. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya tsururanci mummunan aiki, ma'ana ya aikata mummunan aiki shine shirku, wa ahatat bihi hadi'atuhu ko hadi'atuhu, wanda kuma kurakuransa ko kuma kuskurensa ya kewaye shi, bil ifradi hadi'atuhu wal jam'i ko kuma hadi'atuhu, ai istawlat alaihi, kurakuransa suka yi rinjaye alaihi a kansa, wa ahdaqat bihi, kuma suka kewaye shi min kulli janibin daga kowane sasanni, bi an mata mushrikan, shine ya mutu yana wato mushriki, to fa ulaika ashabun nar, wayannan fa su ne yan wuta, hum fiha khaliduna, su masu dawama ne fiha a cikin ta. Ru'ya bihi ma'ana man, an kiyaye ma'anan man wato fiha a cikin sa, azanallahu ajarana.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة.
Wallazina amanu, wanda kuma suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata aiki nagari, to ulaika ashabul jannati, wayannan su ne yan aljanna.
هم فيها خالدون.
Dun su kuma su masu dawama ne fiha a cikin ta, Allah ja'alna minhum.
آمين.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
La ta'buduna illa Allah. To ka tuna, wato ku tuna ya ka tuna yayin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'ila fit Taurata a cikin at-taura, wa qulna muka ce la ta'buduna, la ta'buduna bitta'i ko la ya'buduna bil ya'i kenan, kar ku bauta wa kowa illa Allah sai Allah. Wato Allah muka ɗin shi kaɗai za ku bauta wa, kar ku tara bautar wani abu da shi. Labari ne bi ma'anan nahayi, wannan labari ne amma wato ma'anarsa nahayi, hani ne. Eh, wa quri'a la ta'budu ba la ta'buduna ba, wato la ta'buduna wata qira'a ce, an kuma karanta da la ta'budu ba nuni.
وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Sanan husna wa ahsinu, ku kyautata bil walidaini ga iyayenku, ku kyautata wa iyayenku ihsanan, kyautatawa ai birran biyayya kyautayi. Wazil qurba da ma'abuta kusanci su ne ƴan uwa. Eh, wato wannan adafi ne ga shi wato walidaini din. Eh, da ya ce wa ahsinu wa bil walidaini ihsanan, ko sai kuma ya ce wazi, ita ma sai mata jarra, ka gani ya mata jarra, tana daga cikin asmaul khamsati. To ka gani sai ya mata jarra ita ma saboda adafi ne ga wato majruri, sai ya zama majruri. Wal yatama da wato da marayu, wal masakin da zuba hannu, eh, wato duk ku kyautata musu. Wa qulu lin nasi wato husnan, wa qulu ku faɗi husnan kyakkyawa, ku faɗi ƙaulan zance hasanan kyakkyawa, husnan wato ko kuma ƙaulan hasanan zance kyakkyawa, ko kuma qulu husnan ku faɗi kyakkyawan zance lin nasi ga mutane. Min al'amri bil ma'ruf, na daga umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki, kuma da gaskiya a cikin sha'anin Annabi Muhammad. Ku faɗi gaskiya yadda aka rubuta muku a cikin littafin ku, to ku faɗi gaskiyar abin da Allah ya sauka muku da shi, kar ku ɓoye. War rifqi da kuma tausasawa bihim da su. Wa fi qira'atin ko bi dhammil ha'i wa sukuni sin, husnan kenan, masdarun masdari yusufa bihi mubalagatan, an sifanta da shi dan wato isa matuƙa.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ka ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. Eh, to da aka tsaye muku da wannan hukuncin faqa biltum zalika, sai kuka karɓi zalika wannan.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Tun yuridu summa tawallaytum ay aratu, sai kuma bayan nan sai kuma kuka juya kuka ba da baya an wafa'i bihi ga wato cikawa da wannan alƙawarin, sai kuka cika wannan alƙawarin. Fihi iltifatun an al-ghaibati wal muradu, abin da ya nufi a nan aba'uhum, iyayensu ake nufi. Wato sai kuka juya, wato suka kuka ki, wato kuka kauda kai, kuka ba da baya da abin da wato kuka yi alƙawari a kansa, illa qalilan, sai dai kaɗan daga minkum daga cikin su su ne su wato suka cika wannan alƙawari. Wa antum ko kuma mu'riduna, kuna masu kauda kai an gaburan su ka abaikum kamar iyayenku.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Am kusakum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Wato wa antum mu'riduna, sai ce wa iz khazna misaqakum, wato ku tuna yayin da muka riki wato alƙawarinku, wa qulna muka ce la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinnanku, ai turiquna ha, kar ku zubar da ita bi qatl ba'dikum ba'dan, da kashe shashin ku ga shashi. Wala tukhrijuna anfusakum, kar ku fitar da kawunan ku min diyarikum daga gidajenku, ai la yukhriju ba'dukum ba'dan, kar shashin ku ya fitar da shashi min darihi daga gidansa. Summa aqrartum, sannan sai kuka tabbatar da wannan abin da muka yi da ku, ai qabiltum zalika, sai kuka karɓi zalika wannan almisaqa, zalika almisaqa, sai kuka karɓi wannan alƙawarin da muka yi tsakaninmu da ku, antum tashhaduna, ko kuma kuna masu shaidawa ala anfusikum bisa kawunan ku.
في الحديث
Ya zo a cikin hadisi
ما قعد يتيم
wato maraya bai zauna ba. Ashe bai ga wajen.
مع قوم ما قعد يتيم مع قوم
Wato maraya bai zauna tare da mutane ba ala bisa akushinsu.
على قصعتهم ولا يقرب قصعتهم الشيطان.
Sai wato in dai maraya ya zauna a tsakanin akushinsu, to shaiɗan ba zai kusanci wannan akushin ba.
وفي الحديث أيضا
Ya zo dai a cikin hadisi
من ضم يتيما من بين المسلمين
wato wanda mai taro wato maraya a cikin wato musulmi
إلى طعامه وشرابه
zuwa ga abincinsa da abin shansa
حتى يغنيه الله عز وجل
har dai Allah ya wadatar da shi, ya girma ya buwaya.
غفرت
Wato Allah ya ce na gafarta masa zunubansa baki ɗaya.
ومن أذهب الله كريمته
Wanda Allah ya tafiyar da wato karimansa shine idanuwansa, shikenan sai ya haƙuri kuma ya nemi ladan Allah.
فصبر واحتسب غفرت له ذنوبه.
Ya ce Allah ya ce zan gafarta masa dukkan zunubansa.
ومن كان له ثلاث بنات
Wanda duk yake da 'ya'ya mata uku
أو ثلاث أخوات
ko kuma 'yan uwa mata guda uku, shikenan sai ya ci da su, ma'ana ya raine su ya tarbiyyance su,
فأنفق عليهن وأحسن إليهن حتى يكبرن
kuma ya wato wa hai kuma ya kyautata gare su hatta me har dai suka girma ko kuma suka mutu,
حتى يكبرن أو يمتن غفرت له ذنوبه البتة.
wato zan gafarta masa zunubansa baki ɗaya yanke.
فناداه رجل من الأعراب.
Na'am.
فناداه رجل من الأعراب
To sai wani balarabe wanda daga cikin larabawan ƙauye ya kiransa daga wanda suka yi hijira, ya ce ya manzo Allah.
ممن هاجر قال يا رسول الله أو اثنتان أو اثنتان.
Na'am. Ko da wato mata ne guda biyu, ‘ya'yan ko ‘yan uwan ba uku ba.
قال صلى الله عليه وسلم أو اثنتان.
Sai manzo Allah ce ko da guda biyu ne.
وقال صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
كافل اليتيم
kafilul yatimi, mai rainon maraya,
أنا وهو كهاتين في الجنة.
ni da shi kamar yadda muke kamar wa'annan ‘yan yatsun guda biyu.
وأشار بالسبابة والوسطى.
Sai ya sa ya nuni zuwa ga sababa da wusɗa, alwusɗa da sababa, ga su guda biyu haka muke da shi. Alhamdulillah. To mu je sun ma'antum.
نعم. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Summa antum ya haula, sannan ku ya ku wa'annan sai ku zama taktuluna, kuna kashe an fusa kun kawunan ku bi qatl ba'dikum ba'dan, da kashe shashin ku ga shashi, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wata jama'a daga cikin ku kuma daga gidajensu. Tazaharuna fihi ilgamu ta'i fil asl fi zai fi qira'atin bit tahdid, tazaharuna kenan, ai ala hasbi, ai tata'awanuna, kuna taimakekeniya alaihim akan su bil ismi da sako wal udwan da kuma shishigi shine da zalunci.
وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Wato idan kuma suka zo muku asara, in ya tukum asara ko asara, idan wato ribatattu suka zo muku kuma wato aka kama musu ribatattu, to tufuduhum, sai ku fanso su. Wa fi qira'atin, a wata qira'a ma tufaduhum kenan, ai tunqizuhum, sai ku tserar da su min al-asr daga riba cewa bil mal da dukiya au gairihi ko waninsa. Wa huwa mimma ahida ilaihim, wannan shine abin da ya riƙe alƙawari gare su. Wa huwa muharramun, shi kuma wannan wato wa huwa shi lamarin da shi a nan shi ɗaukar wannan fansan muharramun abin haramtawa ne alaikum gare ku ikhrajuhum fitar da su. Ai muttasilun mai saduwa ne bi qawlihi da faɗinsa da ya ce wa tukhrijuna wal jumlatu bainahuma i'tiradun, ai kama hurimu tarkul fida'i, kamar yadda aka haramta barin wato fansan nan, wa kana kuma wato wa tukhrijuna wato bi qawlihi muttasilun bi qawlihi wa tukhrijuna wal jumlatu bainahuma i'tiradun, ai kama turikal fida'u, kama yadda aka bar wato fansar. Wa kana quraizatu ta zama halaful ausa, sun yi kawance da wato ausu, wa nadiru kuma al khazraja, sun yi kawance da khazraju. Fa kana kullu fariqin, sai kowace jama'a daga cikin su yuqatilu, yana yin yaƙi ma kula fa'ihi da ƙawayensa, wa yakhribu diyarahum, kuma yana rushe gidajensu, wa yukhrijuhum, yana fitar da su daga gidajensu. To shikenan fa iza usiru, idan aka ribace su, to fa dawhum, kuma sai su je kuma su fanso su. Suna tare da su kuma an kama su sun yaƙi tare, to kuma idan aka ribace su sai su je su biya kuɗi su fanso su. Wa kanu sun kuma kasance idza su ilu, idan aka tambaye su aka ce lima tuqatilunahum, me isa kuke yaƙan wayannan, kuma watuduhum, kuma in an kama su ku je ku fanso su. Qalu, sai su ce ai umirna bil fida'i, an umarce mu da yin fansan ne. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su to tuqatiluna fa lima tuqatiluna, me yasa ko kuke yaƙar su? Fa yaquluna, sai su ce haya'an, mu muna jin kunya ne an yi su zillahu lafa'una, kan kawayen mu su wulaƙanta. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Shin kwa yi imani da shashin littafi, wa huwa al-fida'u shine fansan, wa takfuruna bi ba'd kuma ku kafirce da shashi, huwa tarkul qatl shine barin wato yaƙar su da kashe su, wal ihraj da fitarwa, wal muzaharati da taimakekeniya a kansu.
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Fil hayatid dunya, wato sakamako bai zamo ba na wanda yake aikata wannan daga cikin ku sai dai kunyata, ai hawanu wulakanci, wa zillin da kuma wato kaskanci, fil hayatid dunya a cikin rayuwar duniya. Wa qad khuzu, hakika kuma an tabar da su bi qatl quraizata da kashe quraizata, wa nafin nadir da kore banin nadir ila sham zuwa ga sham, wa darbul jizyati da saba wato jizya, wa yawmal qiyamati
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
ashaddal azab, ranar alkiyama kuma za a mai da su zuwa ga mafi wato azaba mafi tsanani, za a shigar da su cikin azaba mafi tsanani, ita ce azabar wuta.
وما الله بغافل عما يعملون.
Amma ya amalu wa wallahu bi gafilin, Allah ba mai bari ba ne ga abin da suke aikatawa. Amma ya amaluna bil ya'i, amma ta amaluna bit ta'i.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة.
Wa'annan su ne wa'anda suka musanyo rayuwar wato duniya ta lahira, suka musanya bi an asaruha, su ne suka fifita rayuwar duniya alaiha akan ta lahira.
فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Wala hum yunsarun, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, kuma ba za a taimake su ba, ayyum na'una ba za a kare su minhu daga azabar ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Qaffaina min ba'dihi bir rusul, haqiqa wallahi mun ba Musa littafi, me shine littafin at-taura. Wa qaffaina min ba'dihi, mun biyo bayan sa bir rusul da manzanni, ai atba'anahum, mun biyo da su rasulan manzo fi asr rasulan a gurbin wani manzo, daga wannan ya zo ya huce sai kuma mu turo wannan.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Ruhul Qudus, mun ba annabi Isa, mun ba Isa dan Maryam albayyinat hujjoji, ai almu'jizati mu'jizozi, ka ihya'il mauta kamar raya matattu, wa Ibrahim akmahi da kuma raya wato da kuma warkar da wato makaho, wal abrashi wato shin an ce akmahu wanda aka haifa a makancan, ba wai sai da aka haife shi yana gani ya makance ba. Wannan in an ce an haife shi yana gani ya makance to shine a ama kenan. Amma an ce akmahu to shi akmahu wanda a makancan ma aka haife shi. To wanda ma aka haife shi a makancan, annabi Isa da ya addu'a sai ya riƙa gani, sai ya gani. To duk mun ba shi wannan. Wal abras da kuma warkar da mai cutar albasar da wato da mai cutar albaras da ya zo gurin sa in yi masa addu'a shikenan sai ya warke. Wa ayyadnahu kuma ai qawwainahu mun karfafe shi bi ruhul qudus da rai mai tsarki, ai idafatul mawsuf ila sifati, ai ar-ruhul muqaddasatu wato mun ar-ruhul muqaddasatu mun wato mun karfafe shi da rai wanda take mai tsarki shine mala'ika Jibrilu, duk haratihi saboda tsarkin mala'ika Jibrilu, yasiru ma'ahu yana tafiya tare da shi haisu sar duk inda ya tafi, to falam yasaqimu duk da haka wato ba su daidaita ba. Ma'ana da abin da ya nuna musu na wa'annan mu'jizoji Annabi Musa ya nuna musu, to ba su dawo kuma sun bi shi sun yarda da shi kuma sun bi Allah ba sun yi tauhidi.
أفكلما أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوي أنفسكم استكبرتم.
Takbartum duk sanda wato manzo ya zo muku bima la tahawa anfusukum da abin da wato ba shi ranku take so ba min alhaqi ne daga gaskiya, to istakbartum sai ku yi girman kai, ai takabbartum sai ku yi girman kai an ittiba'ihi gaban sa ba za ku bi shi ba. Jawabu kullama wa huwa mahallul istifham wal murad bihi at-tawbih kursawa.
ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wa fariqan taqtulun, wata daga cikin wannan manzannin daga cikin su wato kazzabtum kun sarefantar da su ka Isa kamar annabi Isa, wa fariqan wata jama'a da kuma manzannin daga cikin manzannin taqtulun su kuma kun kashe su. Almudari wannan fi'ili mudari ne li hikayatil hali saboda ba da labari ne na halin da suke ciki almadiyatu da ta shuɗe. Ai qataltum wa'ansu kun kashe su ka Zakariya kamar annabi Zakariya wa Yahaya da annabi Yahaya.
وقالوا قلوبنا غلف.
Qalu sai suka faɗa lin nabi ga annabi istiza dan izgili, suka ce mu dai zukatanmu a rufe suke, ai jam'u wato gulbin jam'u ne na aglabu, ai muka shatun aban lullubewa ce bi aqiyatin da rufe rufe, fala ta ima ta qulu zukatan ba za ta kiyaye abin da kake faɗa ba. Qala ta'ala sai Allah ta'ala ya ce
بل لعنهم الله بكفرهم.
Him, bari dai Allah ya la'ance su, ya nisantar da su gaburan rahamarsa, kuma ya tabar da su gaburan karɓar gaskiya, wato ya tabar da su bi kubrihim da kuma kafircin su. Walaysa adamu qabulihim, wato rashin karɓar gaskiyar su bai zama li halalin saboda wata illa bace fi qulubihim da take cikin zukatansu.
فقليلا ما يؤمنون.
Mino imanin su kalilan kaɗan ne ma ƙwarai, ma ɗin nan za a yi zaci litakidul qillati, ai imanuhum imanin su qalilun qalilun kaɗan ne jiddan ƙwarai.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Kamar yayin da wato littafi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqun, wato shi littafin nan shine alqur'ani, shi kuma mai gaskata ne limam ahum da abin da yake tare da su mai tauratin daga at-taura, huwa alqur'ani shine alqur'ani. Wa kanu tun da can sun kasance min qablu tun gaba, ai qabla majihi kafin qur'anin ya zo, sun zamo yastaftihuna suna neman nasara alal ladina kafaru akan wanda suka kafirce, yaquluna suna cewa Allahumma ansurna alaihim, Allah ka taimake mu alaihi akan wayannan da suka kafirce, bin nabiyil mab'usi, da wato annabi wanda za a aiko nan gaba akhir zaman ƙarshen zamani, to ka taimake mu Allah ka aiko shi mai maganin wayannan kafiran, haka suke faɗa. To falan ma ja'ahum ya
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
kafaro bi, yayin da manzon ya zo musu, ma'ana ja'ahum ma abarhu, yayin da wato abin da suka sani ya zo musu min alhaqqi da gaskiya, wa huwa bi isatun nabi shine aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, kafaru bihi sai suka kafirce da shi hasadan dan hasada wa khawfan da kuma tsoro Allah riyasati bisa shugabancin su. Wa jawabu lamma al'ula adalla alaihi jawabu sani ya ce
فلعنة الله على الكافرين.
kafiri la'ana Allah ta tabbata bisa kafirai.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Anzalallahu bagayan min fadlihi yasha'u min ibadi. Abinda wato suka siyar suka canja ɗin nan, to bi isa ya mugunta, ai wato abin da ba'u suka siyar ko kuma suka musanya, to bi isa ya mugunta, wato ya mugunta abin da suka siyar da shi bihi da shi an busan suka sayar da kawunan su, ai hazha wato rabanta mina sawabin daga sakamako. Wa ma ɗin nan nake rutun na kira ce bi ma'ana shay'an, wato abu ya mugunta, wato musanyan da suka yi wannan ya mugunta. Tamizun tamizi ne li fa'ili bisa ga fa'ilin bisa, wal makhsus bi zammi ai an yakfuru, ma'ana kufruhum kenan, kafircin su wato ya munana, wato kafircewar su da abin da Allah ya saukar min alquran daga alqur'ani, to wannan wato ya munana bagayan dan wato zalunci, ai maf'ulul lahu liyakfuru, ai hasadan dan hasada ala an yunzila Allah, abin cewa Allah ya saukar da wato kar wato suna hasada ne an yunzila Allah bi tahbib wa tajdidi, an yunzila Allah ko an yunzila Allah, wato Allah ya saukar min fallihi daga fallarsa, ya saukar da alwahaya wahayi alaman ya sha kusa wanda ya so lil risalati saboda manzanci min ibadihi daga wato bayinsa.
فباءوا بغضب على غضب.
Fa ba'u sai suka koma bi gazabin da fushi min Allah daga Allah, ai daga azabar Allah, bi kufrihim saboda kafircin su bima anzala da abu saboda kafirce wasu da abin da Allah ya saukar. Wattankiru yin na kiran nan to litta azimi saboda girmamawa ne ala gazabin suka yi fushi, wato suka koma da azaba Allah ala gazabin bisa fushi ne bisa azaba, wato istahaqquhu sun cancance shi min qibali min qablu tun can gaba bi tad'i at-tawdati saboda sun tozarta at-taura wal kufr da kafircewa bi Isa da Annabi Isa.
وللكافرين عذاب مهين.
Azabun muhi azaba mai wulakanci ta tabbata wato ga kafirai.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
To shikenan wato wai zaki da lahum idan aka ce da su aminu ki bi imani bima anzalallahu da abin da Allah ya saukar shine alqur'ani, saukar wato alqur'ani wato gairu da wannan sa qalu sai su ce numinu ai za mu yi imani bima unzila da abin da aka saukar Allah na gare mu shine at-taurata at-taura. Qala ta'ala sai Allah ta'ala ya ce to wa yakfuruna kuma suna kafirce alwawa wal hali Ai alhali kuma suna kafircewa bima wara'ahu, da abin da yake bayansa, ai wato siwahu, abin wanda ya wanice shi, au ba'dahu, ko kuma bayansa, min alqur'ani, daga alqur'ani. Wa huwa alhaq, shine kuma qur'ani shine gaskiya, shine tabbatacce, halin hali ne musaddiqan, shi qur'ani ya zo a hali yana mai gaskatawa, limama ahun, ga abin da yake tare da su, wato ya gaskata abin da suke tare da su. Yana daga cikin ma imanin mumini musulmi sai ya yi imani da abin da Allah ya aiko, manzannin da ya aiko da kuma littattafan da Allah ya aiko. Kul
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
tum mu'minin. Kullahum, ka ce musu me yasa kuke kashe, wato taktuluna, me yasa taktuluna kuke kashe, ai qataltum, me yasa kuka kashe anbiya Allah, annabawan Allah, min qablu, tun can gaba, in kuntum mu'minina, in dai kun zama masu imani ne ku bi Taurata da taura. Wa qad nuhitum, hakika an hane ku, fiha, a cikin ta, an qatlihim, gaburan kisan su. Wal hidabu, zancan ana yin sa ne lil mawjudina, ga samammu su wa'annan wato kafiran samammu, fi zaman nabiyina, a cikin zamanin annabin sallallahu alaihi wasallama, bima fa'ala aba'uhum, da abin da iyayensu suka aikata, lirdahum bihi, saboda su ƴaƴan da suke yanzu sun yarda da abin da iyayensu da can suka aikata, sun yarda da wannan ne gaskiya. Ba sun ce wa inna ala asarihim muqtaduna ko?
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Tum zalimu. Wallahi haƙiƙa Musa ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji, ya zo muku bil mu'jizati, da mu'jizozi, kal asa, kamar sanda wacce in ya jefar da ita sai ta zama wato mucijiya, wal yadi, da hannu, in ya fitar da shi kuma sai ya zama mai haske, wa falqil bahar, da keta kogi. To duk da wannan da abin da ya zo muku sun mata, sai kuma kuka riƙi al'ijla, dan maraƙi, kuka mai da shi Ubangiji abin bautawa, min ba'di, bayansa, ai ba da zahabi, bayan tafiya Annabi Musa zuwa ga miƙati, wa antum zalimuna, ko kuma kuna azzalimai bi tahazi, da ruƙonsa.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Ku tuna yayin da muka riƙe alƙawarin ku alal amal, bisa aiki, bima fit tawrat, da abin da yake cikin at-taura. Wa qad rafa'na fawqakum tura, haqiqa mun daga dutse, fawqakum, burbushin ku, ai aljabal, dutse, hinam tana'atum, yayin da kuka hannu, min qabuli hada, karbarta, li yusqada alaikum, dan a jefo shi akan ku. Wa kullu, sai muka ce ku zo.
خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Muka ce ku riki abin da muka ba ku bi quwwatin, da ƙarfi, ai bi jiddin, da ƙarfi, wacce hadin, da ƙoƙari, wasma'u, kuma ku saurari ma tumaruna bihi, abin da ake umarta ku da shi, sama'a qabulin, irin ji na karɓa.
قالوا سمعنا وعصينا.
Qalu, sai suka ce ai sami'na qawlaka, mun ji zancenka, amma wa asaina, mun saba wa amraka, umarninka.
وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Ushribu fi qulubihim, an cuɗanya wato san wato dan marƙi da zukatansu, ai khalida hubbuhu qulubahum, wato san dan marƙin ya cuɗanyi zukatansu, kama yukhalidu sharabu, kamar wato yadda wato abin sha ake cuɗanya sa'iral badani, sauran dukkan jiki, wato an cuɗanya shi, bi kufrihim, saboda kafircin su.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Kuntum mu'minin. Kul, ka ce musu, ka faɗa lahum, gare su, bi isa ma ya murku, ai abu ya mugunta shine abin da yake umarta ku bi, wato imanin ku yake umarta ku bihi da shi, ai bi Taura da taura, shine na ibadatul ijli, wato bauta wannan dan maraki, in kuntum mu'minina, in dai kun zama masu imani ne, bi hadi ta kama su amta, kamar yadda kuka riya. Al ma'ana, abin da ya nufi, lastum bi mu'minina, ko dai ba mu'mine ba ne, da annal imana, domin imani, la ya'muru bi abi ibadatul ijli, baya umarni da bautar dan maraki. Wal muradu, amma a nan ma abin da ake nufi, aba'uhum, iyayensu, ai fa kazalika. لأن الإيمان saboda imani, la ya'muru bi ibadatil ijl, baya umarni da bautar dan maraki. Wal muradu a nan ma abin nufi, aba'uhum, iyayensu ne ake nufi. Ai fa kazalika antum, haka nan kuma, lastum bi mu'minina, kuma ba ku zama mu'mine ba, ba ku zama masu imani ba, bi taurata, da taura. Wa qad kazzabtum Muhammadan, hakika kun sarrafantar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Wal imanu biha, imani kuma da at-taura, la ya'murukum bi takzibihi, baya umarta ku da sarrafantar da shi. In dai hakun imani na gaskiya da at-taura, to ba za ku sarrafantar da manzo Allah ba, za ku karɓe shi akan manzo ne.
وأعلم أن التوحيد أصل الأصول
Wa alam, ka sani cewa tauhidi shine asalin asalai.
ومناط القبول ومناط القبول
Eh? Shine wato afin wato karɓa, muhallin karɓa.
يكفر الخطايا.
Wato shine mai kankare dukkan kurakurai.
ويستجلب العطايا.
Kuma shine yake janyo abubuwan da ake nema.
حكي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
An hakaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
كان يحب إسلام دحية الكلبي.
ya so yana son wato Dihiyatul Kalbi ya musulunta.
لأنه كان تحت يده 700 من أهل بيته.
Domin akwai wajen mutum wato 700 a ƙarƙashinsa daga wato mutanen gidansu, mutanen wato mutanensu.
وكانوا يسلمون بإسلامه.
Wato za su musulunta idan ya musulunta, da ya musulunta to su ma za su musulunta.
وكان يقول: اللهم ارزق دحية الكلب الإسلام.
Ya zama yana cewa Na Allahumma, ya Ubangiji, ka shirya da Dihiyatul Kalbi ya shiga musulunci.
فلما أراد دحية الإسلام
Yayin da Dihiyatul Kalbi ya nufi ya shiga musulunci,
أوحى الله إلى النبي صلى الله عليه وسلم
sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sallar alfijir cewa ya kai Muhammadu,
بعد صلاة الفجر أن يا محمد، إن الله يقرئك السلام.
Allah yana gaida kai.
ويقول
Wato wa Allah yake cewa yana gaiwa? Eh, akwai? Ai ba a taɓa rawaito Allah a ce mala'ika ya sauka ya ce Allah ya ce a gaida wani ba. Duk matsayin manzo ba wanda ya kai wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ويقول:
Wa yaqulu, Allah yana cewa
إن دحية يدخل عليك الآن.
wato Dihiyatul Kalbi zai shiga wajenka yanzu.
وكان في قلوب الأصحاب شيء من دحية
Wato akwai wani abu da yake so zukatan wato sahabbai dangane da Dihiyata tun daga zamanin jahiliya.
من وقت الجاهلية. فلما سمعوا ذلك
Yayin da suka ji zalika wannan,
كرهوا أن يمكنوا دحية.
wato sai suka kaihu ko karihu, sai suka ƙi su ba wa wato Dihiyata dama su wato a cikin tsakaninsu, a cikin abin da yake tsakaninsu.
كرهوا أن يمكنوا دحية فيما بينهم. فلما علم ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan,
كره أن يقول لهم:
wato sai ya ƙi an ya ƙula lahum, ya ce musu ku tabbatar da Dihiyata.
مكنوا دحية. وكره أن يدخل دحية
Wato kuma manzo Allah ya ƙi Dihiyatul Kalbi ya shiga,
فيوهشوه
su kuma su wato su munana masa.
ويبرد قلبه عن الإسلام.
To sai kuma wannan ya fusatar da zuciyarsa ga barin shiga musulunci.
فلما دخل دحية المسجد
Yayin da Dihiyatul Kalbi ya shigo masallaci,
رفع النبي صلى الله عليه وسلم رداءه
sai manzo Allah ya daga wato mayafinsa, sai ya sa wato akan bayansa, akan bayan Dihiyata,
عن ظهره وبسطه على الأرض.
wa kuma ya shimfiɗa shi akan ƙasa.
فقال دحية: ها هنا.
Sai Dihiyata ya ce Me?
ها هنا، أشار إلى ردائه.
Hahuna, a nan fa ashara ila da'ihi, zuwa ga wato wannan mayafin nasa.
فبكى دحية من كرم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da matsayin wato Dihiyatu wato to sai baka Dihiyatu, sai Dihiyatu yayi kuka saboda karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فبكى دحية من كرم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورفع رداءه
Sai ya daga mayafinsa,
وقلب وقبل وقلب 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 وقلبه ووضعه على رأسه
makallabahu, ya juya shi, sai ya dora shi akan kansa to ainihi da idanunsa.
وعينيه.
Wato kaga wato girmamawa ce. Wato takalibi shine ƙasa ta koma sama, sama ta dawo ƙasa. Ma'ana tun da ƙasa nan ne wajen ƙafafuwan manzo Allah, to kamata ya su ne za su zama a kansa, ba wai sama ba. Saman ai shi akan manzo Allah yake ko? To idan kaga ya ɗauki saman shi ma ya sa a kansa, to kaga wato ba nau'i na girmama. To amma girmamawa, to sai ya ɗau ƙasa, tunda ƙasan nan ne wajen ƙafan manzo Allah, to shi kuma sai ya ɗora a kansa. Eh. Mhm.
وقال: ما شرائط الإسلام؟
Wakala ya ce, meye sharaɗin musulunci ya manzo Allah?
أعرضها علي.
Bijirar da ita gare ni.
فقال: أن تقول أولا لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Wakala sai ya ce, ka faɗa da farko ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
فقال دحية ذلك.
Sai mu yi yake ya faɗi wannan.
ثم وقع البكاء على دحية.
Sai wato sai me?
وقع البكاء على
Sai wato buka'u ya kuka ya burro, wato Aldiyatul Kalbi ya fashe da kuka.
فقال عليه السلام:
Sai manzo Allah alaihi salam ya ce: Me wannan kuka?
ما هذا البكاء؟ وقد رزقت الإسلام.
An arzuta ka da musulunci kuma kana kuka?
فقال: ارتكبت خطيئة
Faƙala, sai ya ce: Ni dai na haike wa laifi
وفاحشة كبيرة.
da kuma alfasha wacce take mai girma.
فقل لربك ما كفارته.
Ka tambayan mun Ubangijinka meye kafarar wannan laifin da na yi.
إن أمرني أن أقتل نفسي قتلتها.
Idan Ubangijinka ya umarce ni in kashe kaina, to zan kashe ta.
إن أمر أن أخرج من جميع مالي خرجت.
In Ubangijinka ya umarne ni in fita daga cikin dukkan dukiyata in bayar, zan fita.
فقال عليه السلام:
Sai manzo Allah alaihi salam ya ce:
وما ذاك يا دهية؟
Me wannan ya Dihiyatu?
فقال: كنت رجلا من ملوك العرب.
Ya ƙara sai ya ce: Ba shi kenan, ya ce ni na zamo sarki ne daga cikin sarakunan Larabawa.
واستنكفت أن أكون لي بنات.
Wato sai na yi ƙyamar wato ‘ya'ya mata su kasance zama ina da ‘ya'ya mata, kamar dai abin da ake jahiliya can ko ƙyamar ‘ya'ya mata. Mhm.
فقتلت 70 من بناتي كلهن.
Na kashe 70 daga ‘ya'yana mata baki ɗaya
بيدي.
Da hannuna.
فحير النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗimauta fi zalika a cikin wannan labarin.
حتى نزل جبريل.
Har sai da mala'ika Jibril ya sauka.
قال: يا محمد، إن الله يقرأك السلام.
A ƙara sai ya ce: Ya Muhammadu, Allah yana gaida kai.
ويقول: قل لدهية وعزتي وجلالي،
Kuma yana cewa: Ka gaya wa Dihiyata, na rantse da buwayata da girmana,
إنك لما قلت لا إله إلا الله
haƙiƙa dai kai lokacin da kace la ilaha illallahu, na gafarta maka
غفرت لك كفر 60 سنة
na gafarta maka wato laifi na shekara 60
وسيئاتك 60 سنة.
Da laifi wato kafircin da kai shekara 60 na yafe maka, sannan kuma wato munanan ayyuka da kai wajen shekara 60 din na yafe maka.
فكيف لا أغفر لك قتل البنات؟
Yaya ba zan wato yafe maka kashe 'ya'yan mata da kai ba?
فبكى عليه السلام وأصحابه.
Sai manzo Allah da sahabbai duk suka fashe da kuka.
فقال عليه السلام:
Sai manzo Allah alaihi salam ya ce: Ya Ubangiji na,
إلهي، غفرت لي لدهية قتل بناته بشهادة أن لا إله إلا الله مرة واحدة.
ka gafarta wa Dihiyatul Kalbi saboda shaida wasu Allah ilaha illallah marra ɗaya.
قتل بناته.
Ka yafe masa kashe ‘ya'yansa da ya yi.
فكيف لا تغفر للمؤمن بشهادات كثيرة؟
Yaya ba za ka gafarta wa mumine ba da kalmomin shahada masu yawa da suke yi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah? Eh, ma'ana me yasa ba za ka gafarta wa zakirai ba?
وبقول صادق
Da zance kuma mai gaskiya.
خالص.
Alhamdulillah. Ai Dihiyata ba shine manzo Allah ya ke shi gurin Hirakal ko? Eh, ai har Hirakal yana shine ya kai wasiƙan manzo Allah zuwa ga Hirakal. Eh, lokacin da su Abu Sufyan suka je ko? Ya shi ya kai wannan wasiƙar. Kaga ya sahabi, babban sahabi, har manzo Allah ya ke shi da wasiƙa zuwa sarki. Eh, alhamdulillah. Ai duk wannan yana daga cikin wato dubi wato irin waɗannan abubuwa za a ga musulunci wato yadda ya girmama mata, saɓanin yadda wato turawa suke cewa musulunci ya tauye mata. To babban abin mamakin a samu musulmi wai yana yarda da irin waccan fikirar, eh, ko kuma a samu mace ana zuga ta tana wai da'awan musulunci, wai tana sai ta riƙa da'awar wai a ce wai musulunci ya tauye mata haƙƙi. To wani ai musulunci ƙwatan mata yi, matan da da kashe su ake in an yi an haife su kunya ake ji ma a ce an haifi mace. Musulunci ya zo ya ce a'a, ya tabbatar da su, eh, ya ba su haƙƙinsu. To bismillah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
In kuntum sadiqin. Kullahu ka gaya musu in kanat lakum ad-darul akhir, in dai gidan lahira ya zama naku ne, ai shine aljanna ta zama taku ce, Khalisatan ai khasatan a keɓance inda Allah a wajen Allah min dunin lafi kuma bayan mutane kama za amtum kamar yadda kuke riyawa, to ku tamanna wal mauta, ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqina, ai in kun zama ku masu gaskiya ne abin da kuka faɗa. Ta'allaka bi tamannihi sharɗani, sharɗi biyu ya rataya da murin nan nasu, ala annal awwala qaidun fisani, ai in saddaqtum, in dai kun yi gaskiya fi za'amikum cikin riyawarku annaha cewa ita aljanna lakum taku ce, to wa man kanat lahu, duk wanda aljanna ta san wuta su ce yusiru ha zai zaɓe ta, sai ya zaɓe ta. Wal muwassilu ilaiha, wato mai sadarwa zuwa ga wannan aljanna shine almautu, mutuwa. To fata mannan ku burin ku mutu, eh don ba za a shiga aljanna ba sai an mutu ko? To ku burin ku mutu in dai gaskiya kuke. To wala ya tamannu, Allah ya ce ba su ba.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Allah ya ce ba za su yi burin sa ba abadan har abada saboda abin da suka gabatar min kubrihin da kafircin su bin nabi da kafirce wasu bin nabi da annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya lizimta wa ƙaryar so.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne da azzalimai, su ne kafirai, fa yujazihim zai saka musu.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة.
Aya wallahi za ka same su, lamun ƙasimin ne, za ka same su su ne mafi kwaɗayin rayuwa, wato mafi kwaɗayin rayuwa a cikin mutane. Duk mutane sun fi kowa, wato sun fi kowanne, sun fi kowanne mutane wato kwaɗayin wato rayuwa. Eh, wa ahrasu muje wa min allazina ashraku kuma su ne mafi kwaɗayi ga rayuwa daga waɗanda su kuma suka yi shirku, shine almunkiri na masu inkari lil ba su ga tashin alkiyama.
ومن الذين أشركوا.
Eh.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة.
Ɗayansu yana buri lauyi ammaru, ina ma za a raya shi alfa sanatin shekara 1000. Lau ɗin nan masdariya ce bi ma'ana an, wa hiya bi silatiha fi tawilin masdarin maf'ul yawaddu, eh maf'ulin yawaddu ne, wato ɗayansu yana burin rayuwarsa ta zama shekara 1000. Eh, wa ma huwa
وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab an yu'ammar, ai a raya shi ma'ana rayuwarsa wato bata zama rayuwar shi ɗaya daga cikin su ɗin, wato bata zama mai gusar da shi ba, mai nesantar da shi ba min al'azab daga azabar wuta. Eh, an yi amara an fi tawilin masdar shine zai zamo ta'amiru, wato ta'amiru kenan shine fa'ilin muzahzihi, ai ta'amiru shine wato raya shi, wato a raya shi wato shekaru masu ɗimbin yawa, to ba zai nesantar da shi gaburan wato ya shiga wuta ba.
والله بصير بما يعملون.
Allah masani ne da abin da suke aikata bil yayi wa ta ya amalu ko ta amalu zai saka musu. Wasu ala Ibnu suriyan nabiyya, Ibnu suriya ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama au Umar ko sai na Umar ya tabbata amman ya ci, ya tambaya amman ya ci bil wahayi, ya tambaye shi wa yake zuwa da wahayi, eh in za a yi maka wahayi wa yake zuwa, ko kuma sai na Umar ya tambaya ce yana tambaya sai ce in za a zo da Muhammadu wahayi wa yake zuwa da wannan wahayin min mala'ikati daga mala'iku. Faqala sai manzo Allah ya ce da shi Jibril, Jibril ne yake zuwa da shi. Faqala sai Ibnu Sirri ya ce a huwa adubuna, ai wannan makiyin mu ne, ya ci bil azab, shi ke zuwa da azaba. Walau kana Mika'il, da dai mai zuwa da wahayin ya zama Mika'il ne da amanna da mun imani, da annahu ya ci bil hisbi, domin shi Mika'il yana zuwa da yabanya da yalwa wasilmu da zaman lafiya. To fa nazala, sai wannan ayat ta sauka. Mhm.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Kullahum ya rasulullah, ka gaya musu man kana aduwwan lil Jibril, duk wanda ya zama makiyi ne ga Jibrila, fal ya mutu, to je ya mutu gaizan saboda bakin ciki. Eh, to shi dai Jibril fa innahu nazzalahu, shine ya saukar da alqur'ani ala qalbika bisa zuciyarka bi iznillahi, da umarnin Allah, musaddiqan yana kuma shi qur'ani yana mai gaskata lima bai ne da abin da yake gaba gare shi, ai qablahu abin da ya gabace shi min alkutubi ne daga littattafai, wa hudan kuma shi shiriya ne min dalalati daga bata, kuma albishir ne bil jannati da aljanna lil mu'minina ga mu'minai.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Aduwwan lil kafirin. Sai Allah kuma ya ce man kana aduwwan lillahi ko
نعم.
ina zuwa. Sai Allah kuma ya ce man kana aduwwan lillahi, Duk wanda ya zama maƙiyi ne na Allah wa mala'ikatihi da mala'ikunsa wa rusulihi da kuma manzanninsa wa Jibril da mala'ika Jibril, bi kasril jim Jibrilu wa fatiha ko kuma Jabra'il kenan, bila hamzin, wa bihi biya'in wa dunaha wa Mika'il da Mikala, Mikala kuma adun alama alal mala'ikati min adabil khas alal ami da ya ce lillahi man kana aduwwan lillahi da ya ce wa mala'ikatihi, kaga wannan amini sai kuma sai zo ya keɓance bayan ya ce wa sai kuma ya ce Jibrila, kaga ya yi takhsisin Jibrila ya keɓance shi, kuma ya zo ya ce Mika'ila sai ya adabta Mika'ila ga Jibrila din. Ya ce to duk wanda ya zama maƙiyin wa'annan ne, wato duk wanda ya zama maƙiyin wa'annan ne, to fa inna Allah haƙiƙa Allah aduwwul lil kafirin, mai ƙi ne wato mai yin azaba ne ga kafirai. In dai ba ka son wa'annan to sai ka shiga azaba Allah. Auqahu mawqi'a lahum, ya akwai shi mawqi'a lahum ay bayanin lihalihim, domin da ya ce wato man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibrila wa mika'ila, to sai ya ce fa inna Allaha aduwwun lahum. An gane ko? Inna Allaha aduwwun lahum. To sai bai da shi maimakon yayi ya sa damiri sai mai da shi kuma za a sai ce inna Allaha aduwwul kafirin.
ولقد أنزلنا إليك آيات
قيل إن عمر بن الخطاب
Na'am.
بينات.
قيل إن عمر بن الخطاب
Wani ƙaunar aka ce Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya yarda da shi
رضي الله عنه كان له أرض بأعلى المدينة،
ya zama yana da wata gona a can wato ƙauyen Madina.
وكان ممره إليها
Wato ya zama wato mumarruhu wato shi Ibn Suriya ya zama yana shuɗewa ga wannan gonar
على مدارس اليهود،
a bisa wato madarar wato wurin zaman Yahuda da makarantarsu.
فكان يجلس إليهم.
Ya zama yana zama shi Sayyidina Umar ɗin kenan.
نعم.
Wa kana ya zama kuma ya jilisu yana zama gare su yana sauraron zancen su.
ويسمع كلامهم. وقالوا يوما:
Wata rana sai suka ce da shi
ما في أصحاب محمد
babu a cikin sahabban Annabi Muhammadu
نعم أحب إلينا منك،
wanda muka fi son sa fiye da kai.
وإنا لنطمع فيك.
Mu dai muna kwaɗayi a tare da kai, muna kwaɗayi a cikinka.
فقال عمر: والله ما آتيكم لحبكم،
Sai Umar ya ce wallahi ba na zuwan ku ne don soyayya gare ku, ina zuwan ku nan, ina zuwa nan ba don wai ina son ku ba ne.
ولا أسألكم ولا أسألكم
Ba ku eh ba ina zuwa nan ba ne don in tambaye ku.
لأني شاك في ديني.
Eh, la'anni ba na zo ne don in tambaye ku ba saboda ni ina shakka a cikin addini na, ba haka ba ne.
إنما أدخل عليكم
Kaɗai dai ina zuwa gare ku ne
لأزداد بصيرة
don in ƙara basira a cikin lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama,
في أمر محمد صلى الله عليه وسلم، وأرى آثاره في كتابكم.
kuma in ga wato alamun wato manzon Allah a cikin littafin ku, shi yasa nake zuwa nan.
فقالوا: من صاحب محمد
Faƙalu sai suka ce waye abokin Muhammadu
الذي يأتيه من الملائكة؟
wanda wato yake zuwa gurinsa daga cikin mala'iku?
قال:
Sai na Umar ya ce ai Jibril ne yake zuwa.
جبريل. قالوا: ذلك عدونا،
Sai suka ce ai wannan makiyinmu ne,
يطلع محمدا على سرنا،
shi ne yake tsinkayar da Muhammadu akan duk asiranmu, shi yake gaya Muhammadu asiranmu.
وهو صاحب كل عذاب
Wato shi kuma shi Jibril shi ne ma'abucin dukkan wata azaba da kuma kisfewar ƙasa da kuma dukkan wani tsanani.
وخسف وشدة. وإن ميكائيل يجيء بالخصب
Amma Mika'ila yana zuwa da bilhisbi da yabanya wassalamatu da kuma zaman lafiya.
والسلامة. فقال لهم:
Sai Sayyidina Umar ya ce musu
تعرفون جبريل وتنكرون محمدا صلى الله عليه وسلم؟
kun san Jibrila amma kuke kin ma kuke inkarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama?
قالوا: نعم.
Sai suka ce eh.
قال:
Sai Sayyidina Umar ya ce musu
فأخبروني عن منزلة جبريل وميكائيل من الله تعالى.
na'am.
فأخبروني عن منزلة جبريل وميكائيل من الله تعالى.
To ku ba ni labari ga matsayin Jibrila da Mika'ila a wajen Allah ta'ala.
قالوا: جبريل عن يمينه
Sai suka ce Jibril yana damansa,
وميكائيل عن يساره،
Mika'ila kuma yana hagun ɗinsa.
وميكائيل عدو لجبريل.
Mika'ilu shi kuma maƙin Jibrila ne, in ji fa Yahudawan.
وقال عمر:
Sai na Umar ya ce
أشهد
ina shaidawa
أن من كان عدوا لأحدهما
duk wanda ya zama maƙiyi ne ga ɗayan wa'annan
كان عدوا للآخر.
To ya zama dan kuma aduwi ne ga ɗaya. In kana adawa da Jibrila, to kuma kana adawa da Mika'ila. In ko da Mika'ila kake adawa, to ka zama maƙiyin Jibrila. Eh.
ومن كان عدوا لهما
Duk wanda ya zama kuma maƙiyinsu gaba ɗaya,
كان عدوا لله.
to ya zama maƙiyi ne na Allah, aduwin Allah ne.
ثم رجع عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai na Umar ya dawo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فوجد جبريل قد سبقه.
Sai ya samu Jibril ya riga shi ya kawo manzon Allah labarin ga abin da ya faru.
بالوحي.
Eh.
وقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية آيات
Sai manzon Allah ya karanta wa mara sai na Umar wa'annan ayoyi.
وقال: لقد وافقك ربك يا عمر.
Wa kala, ya ce, haƙiƙa Ubangijinka ya wato yayi muwafaƙa da abin da kai ya Umaru.
قال عمر: والله لقد رأيتني بعد ذلك
Sai na Umar ya ce, ya ce na rantse da Allah na ga kaina bayan wannan a cikin addini na wato na fi dutse tsandauri yadda imani na yake.
في ديني أصلب من الحجر.
In dai ka san tsandaurin fa, to ni zuciyata ta fi wannan fa tsandauri kan imani na.
نعم.
Eh.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Ba mu karasa.
نعم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Laqad Wallahi haƙiƙa mun saukar da wato ayoyi ilaika zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayyinatin ai wazihatin mabayyana, halin hali ne, raddin raddi ne da kauli Ibn Suriya ga faɗin Ibn Suriya da ya faɗa lin nabi ga annabi ya ce ma ji ta nabi shay'in, baka zo mana da wani abu ba.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ba wanda yake kafircewa bi hadi sai dai fasikai.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Shin sun kafirce da ita ne kullama ahadu ahadin, duk sanda suka yi wa Allah alƙawari, suka yi alƙawari ga Allah alƙawari a bisa imani da annabi in kharaja in ya an ya bayyana, awun nabi ko kuma suka yi wa annabi alƙawari Allah yu'awinu alaihi almushrikin, ba za su taimaki mushrikai a kansa ba, to nabazahu fariqun minhu, wasu jama'a daga cikin sai su jefar da wannan alƙawarin, ayyan qurhu sai su warware shi. Jawabu kullama huwa mahallul istifham al-inkari, bal aktsaruhum, bar dai yawa yawan su la yu'minuna, ba sa imani.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Zuhurihim kannahum la ya'lamun. Wallan ma ja'ahum rasulun, yayin da manzo ya zo musu min indillahi daga wajen Allah, shine Muhammadu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musaddiqun yana mai gaskatawa limama ahun ga abin da yake tare da su, to nabasa fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi, wato fariqun jama'a daga waɗanda aka ba su wato littafi, wato shine wato wanda aka ba su littafi sai suka jefar da kitaballahi littafin Allah shine at-taura, wara zuhurihim bayan su, ay lam ya'malu bima fiha, ba su aiki da abin da yake cikin ta ba min al-imani na daga imani bir rasul da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa gairihi da wannan sa, ka annahum kai ka ce su la ya'lamuna ba su san ma fiha abin da yake cikin ta ba, min annahu daga cewa shi manzo Allah nabiyun annabi ne haƙƙun na gaskiya, au annaha ko kuma cewa ita kitabullahi ita at-taurat littafi ne na Allah.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Mulki Sulaiman wattaba'u sai suka bi ma tatlu shayadinu abin da wato ma shaydanu talas suka karanta wato ala mulki Sulaiman a zamanin wato Annabi Sulaiman min sihir na daga sihiri, wa kanat dafanatu tahta kursiyi, su kuma shaydanu sun zama sun binne shi ƙarƙashin wato kujerarsa ta mulki. Wallan ma nuzi a mulku yayin da aka karɓi mulkin sa, auka kanat me
لما
lamma naza mulkahu a lamma nuzi'a ko yayin da aka karɓe mulkin sa, au kana tastariqu sama, ko kuma a'a su shedan sun zama suna sato ji ne, wata dammu ilaihi akaziba suna hada shi da wayansu karece karece, wa tulqihi sai kuma ta jefa shi ilal kahana zuwa ga bokaye, ko yudawwinunahu sai su rubuce shi. To wa fasha zalika wato sai wannan ya wato sai wannan ya bayyana wato ya daidaita wato su wato sai wato su wato sun bi wato abin da shaidanu suke suka karanta zamanin Annabi Suleiman min sihir na daga sihiri, eh, Kuma wa'annan littattafan wato sun zama an binne su ne, ta binne shi ƙarƙashin wato ƙarƙashin wato kujerar mulkin Annabi Suleiman yayin da wato aka karɓi wannan mulkin nasa. Ko kuma a'a, wakanan ne ba auko wakanan tasariqu sama. Akwai alif, akwai hamza istifhami, akwai to audin ita ma a matsayin wawi ne. Ta zama kuma tana satar ji wata dum ilaihi akaziba, sai kuma ta ƙara ƙarshe ƙarshe akan wato abin da ta sato din, wata liqihi ta jefa shi zuwa ga bokaye. Fa qayyadunahu fa yuqayyidunahu, sai su rubuce shi. Wa fa sha zalika, wannan sai labarin ya daidaita, wa sha'a ya daidaita annal jinna, cewa aljanu ta alamul gaiba, ta san wato gaibu. To fa jama'a Sulaimanul kutuba, sai Annabi Sulaiman ya tara dukkan wa'annan littattafan, wadda fanha ya binne ta. Falamma mata, yayin da Annabi Sulaiman ya mutu, dallati shayatinu alaihan nasa, sai shaydanu suka shiryar da mutane akan wannan littattafan. Wastakhrajuha, sai suka fito da ita, wajadu fiha sihira, sai suka samu sihiri fiha a cikin littattafan. Faqalu, sai suka ce ai inna ma malakakum bi hadha, ai Sulaiman kadai ya mallake ku ne da wannan sihirin. To fa ta'allamu, hukuma ku nemi sanin sa. To warafadu kutub anbiya'ihim, sai suka ki karɓar littattafan annabawansu. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa ya tabri'atan don kubutarwa li Sulaiman ga Annabi Sulaiman, wa raddan da yin raddi alal Yahudi bisa Yahudawa fi qaulihim, cikin faɗin su da suka ce unzuru ila Muhammadu, ku kalli zuwa ga Muhammadu, yazkuru Sulaiman, yana ambatan Sulaiman fil anbiya a cikin annabawa. Wa ma kana, shi dai Sulaiman bai kasance ba illa sahiran, sai dai wato mai sihiri.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Man shayatina kafaru, sai Allah ya ce wa ma kafaru Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirci ba, ai lam ya'mal sihira, bai yi sihiri ba, li'annahu, saboda shi sihiri kufrun, kafirci ne, walakin da shayatin, sai dai kawai shaydanu ne kafaru, suka yi sihiri suka kafirce.
يعلمون الناس السحر.
Suna sanar da mutane sihiri, wato su shaydanun, wato suna sanar da mutane sihirin da yadda za su yi aiki da shi.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Haruta wa Marut, kuma suna sanar da su abin da aka saukar alal malakai ne bisa mala'ikun nan guda biyu. Ai alhama ulhimahu, aka kimsa musu mina sihiri daga sihiri. Wa quri'a bi kasril lami, ai wa ma unzila alal malikaini kenan, alka'ine ne kasantattu, bi Babila a Babila, baladun gari ne shi Babil, fi sawadil Iraq, a tsakiyar Iraq. Eh, su ne Haruta wa Maruta, da Haruta da Maruta kenan. Badulun wa adahu bayanin lil malakaini, ga mala'ikun nan guda biyu. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce kuma sahira ne, su masu sihiri ne guda biyu. Kana sun kasance yu'allimani sihira, suna koyar da sihiri. Wakila aka ce malakani, mala'iku ne guda biyu, unzila, an saukar da su li ta'limihi, dan sanar da sihirin, ibtila'an, dan jarraba, minallahi, daga Allah, linnasu, ga mutane, dan Allah ya jarraba mutane. Wa ma yu'allimani.
نعم. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Wa ma yu'allimani min ahad, min ɗin nan za a dace, ba sa sanar da ɗaya wato sihiri hatta ya kula lahu, har sai sun ce masa wato bisa nasiha, sai sun ce masa inna ma nahnu fitnatun, mu dai fitina ne, ai baliyatun, jarraba ce, min Allah, daga Allah, lin nasu, ga mutane, liyamtahinahum, dan ya jarrabe su, bi ta'limihi, da ko da sanar da shi sihirin. Faman ta'allamahu, to fa muna sanar da kai, duk wanda ya nemi ilimin wannan ya san shi, kafara, ya kafirce. Wa man tarakahu, wanda kuma ya bashi, huwa mu'minin, shi ya mu'mini, ya zama mu'mini ne. To fala takfur, kakka kafirta, bi ta'allumihi, da neman sanin sa. Fa in aba, in mutum ya ki da wannan, sai ki wannan nasihar, illa ta'alima, sai dai wato neman sanin wato sihirin, allamahu, sai su sanar da shi, shikenan. Fa ya ta'allamuna.
ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Mar'i wato fa ya ta'allamu, suna neman sani, minhuma, daga su wa'annan mala'iku, abin da suke rarrabe tsakanin miji da mata, wato suna raba tsakanin miji da mata, bi an yi baggi da kullan ilal akhari, shine ya wato ya fusatar da kowane ɗayan su zuwa ga ɗan uwansa, wato ya sa miji ya fushi da mata, mata kuma ta fushi da miji.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Izinin Allah, su ba su zama masu cutar da wani ba sai dai da izinin Allah, bi iradatihi, da nufinsa.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Yanfa'uhum, suna neman sanin abin zai cutar da su, fil akhirati, al lahira, wala yanfa'uhum, Ba za kuma ya amfane su ba, shine sihiri.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Wallahi haƙiƙa sun sani su Yahudawa, wato lamun nan ta ibtida'i ce, mu'alliqatu lima qablaha, wa man ɗin nan musula ce. Walqad alimu laman ishtarahu, duk wanda ya zaɓe shi, ai ihtarahu, ya zaɓe shi sihirin, aw istabdalahu, ko kuma ya musanya shi bi kitabillahi, da littafin Allah, ma lahu fil akhirati min halak, ma lahu min halak, ba shi da wani rabo fil akhirati, a gidan lahira, ba shi da nasibi fil jannati, a cikin aljanna.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Kanu ya amalu, abin da wato suka musanyo wato kawunansu da shi ya mugunta shi an abu, ai abin da suka ba'o bihi an fuso suka sai da kawunansu da shi, ai asharina, ai hazzaha, masu sayan wato hazzaha rabanta, min al-akhirah, daga gidan lahira, an ta'allamuhu, ai ma'ana an ta'allamu shine suka nemi sanin sa, haisu aujaba lahum nara, yayin da ya wajabta musu wato shiga wuta, law kanu ya'lamuna, wato da sun zama wato sun kasance sun sani, sun san haƙiƙata ma yasiruna ilaihi, haƙiƙa abin da za su koma zuwa gare shi, min al'azab, na daga azaba, ma ta'allamu, da ba su nemi san neman sanin sa ba.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Ya alamu, da dai su Yahuda sun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam wal Qur'an, da Alqur'ani, wattaqau, sun wato kiyayu da azabar haƙiƙabar la yaquba Allah, bi tarki ma'asi, da barin saba masa, kasiri, kamar sihiri, wa jawabu law, jawabul law, ai la usibu, da sun wato da sun imani da Annabi, sun imani da Alqur'ani, kuma sun tsoraci yin wato duk abin da zai zo musu ya sa musu wato Allah ya musu hukuba, to wato la usibu, da an saka musu, dalla alaihi la masubatun, wallahi da sakamako ne ya tabbata gare su, huwa mubtada, shine kuma mubtada la masubatun din, wallahi bihi lil qasami min indillahi, da sun samu sakamako daga wajen Allah, wato da sun samu sakamako daga wajen Allah, samun sakamakon su daga wajen Allah khairun, shine mafi alkhairi. Khabaruhu, labarin sa, mimma sharubihi anfusahum law kanu ya'lamuna, da sun wato da dai sun kasance sun san annahu khairun, shi yafi alkhairi, lama asaruhu, da ba su zaɓe shi ba, alaihi akan sa.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Ma'u, ya ku wanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, ka ku ga annabi, ka ku ce da annabi ra'ina. Shi ra'ina ɗin nan amrun, shi amri ne min al-mura'ati, daga mura'ati, wa kanu, su kuma Yahudawa sun zama ya qulu da lahu zalika, suna faɗa wa annabi wannan. Wa hiya bi lugatil Yahudi, shi wannan da luga Yahuda shi ra'ina wato sabbin zagi ne, min ar-ru'unati, daga ru'unati ne, wato wauta, eh, ar-ru'unati daga algabawa shine wauta. To fasuru, sai su farin ciki bi zalika, da wannan. To wa khadabu bi annabiyya, to sai suka zama suna zance da annabi da wannan kalmar, za su yi wa annabi magana sai su yi da wannan wato wannan kalmar wato ra'ina. Eh, fanuhiya a fanhal mu'min fanuhiyal mu'minun, sai aka hana mu'minai an haga biran wato amfani da wannan kalmar. Wa qulu, ku faɗa badlaha, musanyan ra'ina ɗin nan, ku musulmi ku ce unzurna, ai unzur ilaina, kai duba zuwa gare mu, wasma'u, wato wasma'u, ku ji, ma tumaruna bihi, abin da ake umarta ku da shi, sama kabulin, irin ji na karɓa.
وللكافرين عذاب أليم.
Azaba mai radadi ta tabbata ga kafirai, shine wuta.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Kun wato mushrikai ba sa buri, wato kafirai daga ahlul kitab ba sa buri da mushrikai daga Larabawa, wato adafi ne ala Ahlul kitabi, mun ɗin nan ta bayani ce, ba sa burin a saukan maka da wato alkhairi, ai a saukar da alkhairi gare ku, ai min ɗin nan za'ida ce, ma'ana alkhairi shine ba sa burin a saukan muku da wahayi min rabbikum, daga Ubangijinku, hasadan, dan hasada, lakum, gare ku.
والله يختص برحمته من يشاء.
Ya sha Allah yana keɓan wanda ya so da rahamarsa, ai ita ce annabta.
والله ذو الفضل العظيم.
Azim, Allah shine ma'abucin farla mai girma. Alhamdulillah.
Gaishe, barkacin Shehu da Shehu. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara ɗaukaka.
Alhamdulillah.